To fa, wata sabuwa. Yanzu-yanzun zazzafan rikici ya ɓarke tsakanin Zabarmawa da kuma Hausawa a ƙasar Nijar. Shi dai wannan rikici ya samo asali ne tun lokacin da Zabarmawa da Buzaye suke fitowa suna zagin Hausawa mazauna ƙasar Nijar. Wannan dai kamar yadda kuke gani ɗan gaske ake ce mishi, wanda kuma yana daga ɗaya daga cikin wanda suke goyon bayan Hausawa akan wannan rikita-rikita da ta taso, inda yake cewa lallai su waɗannan iyayen rigima su je su binciki asalinsu cewar lallai su ma ba asalin 'yan ƙasa ne ba, lallai sun zo wannan gari ne kuma suna cin arzikin Hausawa ne, amma suka fito suna shuka mutane rashin mutunci irin haka. Inda ɗan gaske ya ce to lallai wannan wulakanci da suke so su yi ma Hausawa, to lallai su fa ba za su taɓa barin abun nan ya tafi haka ba. Abin da zai baka haushi, wannan rikicin ƙabilanci ba wai ƙasar Nijar ne kaɗai ake fama da shi ba. Kuna ganin yanzu a nan ƙasar tamu Najeriya, mu ma muna samun yawan wannan faɗace-faɗace na ƙabilanci, wanda za ka ga haka kawai Hausawanmu ba su ji ba su gani ba, kawai sai ka ga wasu ƙabilu sun nemi rigima da su domin kawai su ci mutuncinsu su wulaƙanta su. To ko da wani lokaci kamar yadda ɗan gasken nan ya fito ya faɗa, ya ce lalle duk wanda ya musu damin kara lalle za su yi mishi na ice. To wannan maganar gaskiya ne. Kuma ko da wani lokaci Hausawa sun ce dama zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. To lalle wannan maganar gaskiya ne. Abin da ya fi kamata shine duk inda musulmai suke da kuma kiristoci ma, to lallai ya kamata a haɗa kai ne, ba wai a dinga a fito na fito ba. Balantana kuma waɗannan dukkaninsu musulmi ne, kuma ko a addinin musulunci dama musulmi ɗan uwan musulmi ne, kowa ya yarda da wannan. To amma kuma saboda tsabar son zuciya sai ka ga kana nuna ƙabilanci, wane ɗan kaza ne, wane ko kuma bai yin kaza, kuma wannan kwata-kwata kowa san cewar ba daidai ne ba. Kuma irin waɗannan abubuwan lallai shine ke jawo matsala a cikin ƙasa. Ya kamata ko da wani lokaci mutanenmu su dinga kiyayewa, domin irin wannan faɗan ƙabilancin kuna gani yadda muke fama da shi a ƙasar tamu Najeriya, inda za ka ga da dama mutanenmu Hausawa wanda suke ɓangaren arewa yawanci za ka ga 'yan bindiga ne suka koro su daga yankunan da suke, inda kullum 'yan bindigan nan kowa ya san irin hare-haren da suke kaiwa, inda za ka ga sun je sun kama mutane sun kashe su babu gaira babu dalili, ba tare da sun musu wani laifin komai ba, sannan kuma su kama gidajensu su ƙona, wanda kowa ya san cewar lallai hakan fa ba daidai ne ba. To amma kuma sai ka ga idan Hausawan namu sun tashi daga nan arewacin Najeriya sun tafi kudanci domin su yi sana'a, sai ka ga kuma Kiristoci ɗan abu kaɗan wanda bai taka kara ya karya ba sai su kama Hausawanmu da duka suna cin mutuncinsu, wanda kuma a ƙarshe su ma can sai ka ga suna kashe mutanenmu, sannan kuma suna bin dukiyarsu suna ƙonawa, wanda kuma da dama za ka ga akwai motoci irin na Dangote da na kamfanin BUA da kuma na sauran 'yan kasuwa wanda za ka ga dama na Hausawanmu ne. Haka wayannan arna za su dinga bi lallai suna ƙona su. To dan dai masu irin su Dangote lallai suna da inshora, wanda ko da wani lokaci ko da rikici ya tashi irin haka an lalata dukiyarsu, lallai su gwamnati za ta biya su. To amma idan ba don haka ba, yadda ake yawan faɗa kudancin Najeriya ake kama dukiyarmu mu 'yan arewa ana lalatawa, to lallai za ka ga da an waye gari duk wata dukiya da muke da ita a kudancin Najeriya lallai ta riga ta faru ta ƙare. Kuma za ka ga irin wannan ƙiyayya da su za ka ga arna suke musulmai, za ka ga hatta shugabannin su suna goyon bayan su, domin yanzu kuna ganin abin da ya faru a jihar Legas, wanda kuma kowa ya san cewar wannan abin ba daidai ne ba, yadda gwamnan nan na Legas ya amfani da ƙarfin mulki a wannan lokaci, inda ya bi duk wani gine-gine na Hausawa ya rushe saboda tsabar san rai, sannan kuma wanda wannan gine-gine da ya rushe, sannan kuma ya bi duk wani masallaci inda suke sallah shi ma a wannan lokaci ya rushe, sannan ya dawo cikin gari duk inda gidan Hausawa yake ya bi ya rushe, inda yake cewa duk wannan gidaje an yi su ne ba bisa ƙa'ida ba. Abin da zai baka haushi shine kowane mutum za ga yana so ya yi amfani da wata dama a cutar da ɗan uwansa, tunda wannan cewar gini ba bisa ƙa'ida ba san rai ne. Idan ba ku manta ba, a jihar Gombe irin haka ta faru lokacin da gwamnan Gombe yake mulki wannan ake kira da Goje. To lallai haka ya je ya ruguje gidan Hashidu, inda ya ce lallai gidan Hashidu ba yana kan ƙa'ida ne ba, wanda.
Wanda kuma a lokacin nan shi Hashidu shi ne ya sauka a mulki, lalle shi kuma Ɗanjuma Goje ya samu nasara ya hau, amma kuma ya je mishi wancan ruguzau, inda za a gane cewa lalle abin son zuciya ne. Sannan kuma haka ta taɓa faruwa da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, inda suka rigima da gwamnan Kano a wancan lokaci Abdullahi Umar Ganduje, inda ya ce lalle gidan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara an yi shi akan hanyar ruwa, kuma an yi shi ba bisa ƙa'ida ba, da haka za a rushe wannan gida. A wannan lokaci ma aka fito aka dinga cece kuce, inda wasu suka fito suka dinga cewa lalle Allah sa a rushe gidan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, inda kuma wasu suka fito suka nuna cewa lalle su ba su ji daɗi wace za a rushe gidan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, da an san cewa mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ko da ka rushe gidan shi kayi aikin banza, domin mutum ne mai farin jini wanda kuma ya san manyan manyan masu kuɗi a ƙasar nan, sannan kuma ya san manyan manyan 'yan siyasa, inda ko da wani lokaci lallai idan hakan ya riga ya faru, ga kaddara an rushe mai gida, to ya san shi gobar titi zai yi, tunda lallai da dama wasu masu kuɗi su ɗauki gidaje su bashi. Domin ko a lokacin nan gwamnan Kaduna wanda ake kira da Uba Sani, lallai a wannan lokaci ya kira shi ya ce lallai ya ji labarin cewa an rushe mai gida, in dai magana da gaskiya ne to lallai zai ɗauki wani gida ya bashi a jihar Kaduna. To sai kuma ce a'a, wannan magana rushe gida ƙarya ne, lallai ba a riga kai ba, amma dai ana yunƙurin za a yi haka. To amma a wancan lokaci sai Allah ya kiyaye. To kaga duk wannan abubuwan da ake kaga ba bisa ƙa'ida ne ba. Su kansu yanzu wannan iyayen ƙabilancin wanda suke ɗaukar Hausa lallai ba a bakin komai ba. Su kansu yanzu kamar da ɗan gaske fito ya bayani cewa lallai idan aka bin diddigi su ma fa ba 'yan ƙasa ne ba, sannan kuma lallai 'yan kora ne, to lallai sai da kore su duka. Tunda kuma a wannan faɗin duniya da kake gani, kamar yadda kai baka halicci mutum ba, baka san kuma lokacin da Allah ya halicce shi ba, lokacin kuma da zai kashe shi ya koma gare shi kai baka sani ba, sai dai kawai a waye gari babu shi. To haka kuma yanzu baka isa inda mutum yake zaune baka ce lallai sai ka fitar da shi daga wannan guri, wanda kuma a ƙarshe in ka fitar da shi ba to lallai shi ma ba zai iya fitar da kai ba, sai dai a taru a yi ta kashe juna ko da lokaci, ana ɓata ma juna lokaci, ana yin asara na kuɗi, sannan kuma ana asara na rayuka. To lallai ya kamata mutane ko da lokaci su kiyaye, kamar yadda hukuma take faɗa cewa lalle mutane su guji tashin hankali. Sannan kuma idan mutum bai guji haka ba, to lallai fa duk da ya shiga hannun hukuma ba zai ji da daɗi ba, domin dai babu wanda hukuma take tsoro kuma babu wanda hukuma bata fi ƙarfinsa ba. Duk wanda kake ganin an ƙyale shi yana abubuwa, to lallai ba ne kama shi ne ba, amma duk lokacin da hukuma ta wayo kansa, to in Allah ya so za a kama shi kuma sannan za a yi maganin sa. Idan ba ku manta ba, akwai wani ɗan ta'adda a ƙasar Nijar wanda ake kira da Madaki, wanda a lokacin da aka hamɓarar da gwamnatin Bazoum yana daga cikin shugabannin 'yan ta'adda wanda ko da lokaci suke kawo hare-hare a ƙasar Nijar, inda ke cewa lalle sai hamɓarar da mulkin soja kuma an kafa mulki na farar hula kamar yadda aka saba yin shi a da. Amma kuma daga baya inda ya fahimci cewa lalle wannan rikici ba shine abu mai amfani ba, kuma ya tabbatar cewa an yi kuskure bai tuba ba, sojojin nan suka riga suka kama shi, to lalle zai wahala. To amma tun da ji kowane lokaci shugaban ƙasar Nijar da kuma sojojin Nijar suna kira a gare shi cewa lallai ya zo ya aje makamansa da duk wani ɗan ta'adda wanda yake goyon masa da kuma sauran 'yan ta'adda na ƙasar Nijar. To dalilin ne yasa kenan a wannan lokaci ya zo ce ya aje makamansa, ya kawo kansa da kansa, inda ya ce ya rungumi sulhu sannan kuma ya rungumi zaman lafiya, domin ya fahimci haka cewa lallai ya fi zama ɗan sarki. Daga wannan lokaci ya dawo mutumin kirki, kuma inda ya dawo cikin gari aka ci gaba da yin harkoki da shi 100%. To amma yanzu ka duba ka gani irin shugaban yan bindiga Bello Turji yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya, kuna gani irin ɓarnar da yake ko da lokaci sai an samu an yi sulhu da shi, kamar lallai ya haƙura ya daina aikin ɓarna, kuma a ƙarshe sai ga ya dawo ci gaba da wannan ɓarna wanda yake. Kuma har abada Bello Turji in ba sa aka ci ba, lallai ba zai iya tuba daga wannan harkar ta'addanci ba, domin ya zauna lafiya ya fi gane cewa lalle ya ci gaba da wannan ta'addancin, wanda kuma lallai idan ya ce zai ci gaba da haka, to lallai fa zai yi mummunan ƙarshe. Ko kuma ko da lokaci lallai dama ita rayuwa ba wai ana son ka kyakkyawan ƙarshe ne ba, a'a, ba ana son lallai ka kyakkyawan farko ne ba, amma kuma a ƙarshe kai mummunan ƙarshe, lallai ba haka ake so ba. Lallai an fi son ƙarshen kai ne kyakkyawa, abin da aka buƙata kenan ko da lokaci. To amma mafi yawanci mutanen mu za ka ga a farko rayuwarsu tana yin kyau, to amma kuma a ƙarshe ne za ka ga babu kyau, domin duk wanda ya sa kanshi a harkar ta'addanci kowa san cewa lalle wannan bai son ya gama lafiya, tunda ya san cewa harka ne na zalunci, kuma harka ne wanda kai lalle idan fa kana yin shi abin da kai ka san baka sa a yi maka, domin yan ta'addan su ma suna da mata, suna da yara, za su ɗauki nasu su ɓoye, ba san lalle wanda ya taɓa musu, amma kuma za su zo su dinga taɓa na mutane. Sannan za a ga wani lokaci ko da jami'an tsaro ne suka je suka kai musu hari, suka karkashe abin da suka kashe daga cikin 'yan ta'addan nan, sai ga sun je sun faɗa ma talakawa waɗanda ba su ji ba su gani ba, haka za su kama su dinga kashewa saboda su suka rena, kuma saboda cewa lalle ba su da makami. Wanda kuma ko da lokaci dama ko da ramo gayya za ka lalle a wanda ya maka lalle kai ƙoƙari ka masa, wanda bai maka ba to lalle kai ƙoƙari ka kiyaye shi, sannan kuma ka ƙyale shi. To amma za ga 'yan ta'addan nan su ba ka suke ba. Wani lokaci jami'an tsaro za su je su yi musu ɓanna, me ko su tunkare su, tunda sun san su ma suna da bindiga, su ma Da bindiga a yi ta kare. To amma za ga ba su yi haka nan ba, sai su je su kare kan talakawa wayanda ba su ji ba su gani ba, su kama su kashe su. Inda za ka ga wani lokaci ko da irin sojoji da suka kai musu hari ta sama a cikin dazuzzuka, za ga yan bindigar nan lallai a ƙarshe wanda suka garkuwa da su, idan suka an kama su an fara kashewa, to su ma wanda suke hannu sai ga take yanke lallai sun kama su sun kashe su, inda za su ce lalle wannan abu da aka yi musu to za su rama ne akan talakawa. Wanda kuma wani lokaci idan ba a kai musu hari ba, za ga duk wanda suke hannun su nan sai an karɓi miliyoyin kuɗi, sannan in ma sake su ne za a sake su. Wasu kuma za ga abin ba da haushi ma, sai ga gashi kuɗin ma an riga an karɓa, sannan kuma a yi musu afuwa suke su, sai ga lalle ba za su sake su ba saboda tsabar zalunci, kuma a kama su a kashe su. Abin da ake ta fama da shi yanzu kenan a kowace ƙasa ma, ba wai Najeriya kaɗai ba. Irin wannan harkar ta ta'addancin lalle yana ƙaruwa matuƙa. Sannan kuma irin wannan faɗace-faɗace na ƙabilanci wannan haka kawai mutanen suke ƙirƙiro shi, shi ma lalle yana ɓata mutane rai, domin lalle ko da lokaci duk ƙasar da ka je za ka ga yare na kala daban-daban akwai su, kuma sai ka samu wani yaren ya fi wani yaren yawa. To mafi yawanci za ka ga wani yaren idan ya fi yawa a guri, ko da lokaci sai sa ƙabilanci, duk wani yare da ba nashi ba ya ce lalle yana ƙoƙari ya tozarta shi ko yana ƙoƙarin ya ci mutuncinsa. To lalle irin wannan abin da mutanen mu suke, lalle su tabbatar cewa ba daidai ne ba, kuma ya kamata duk masu irin wannan hali su tuba su bari lalle tun kafin gure kure musu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. A cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Yau maganar da Shakwati ya fito ya yi, an maida ta cewa yana ya ɓaci buzaye, alhali kuma akwai Shek Alhusaini da wasu matasa na buzaye, babu irin cin mutunci wanda ba su yi ma Hausawa ba, amma kowa ya ja bakin shi ya yi shiru, saboda matasan Nijar kashi 80 cikin 100 mun kasance munafukai ne, ba su so su ga abin da yake faruwa. Yau zan saka muku bidiyon ɗai bayan ɗai, ku saurara da kunnuwan ku ji cin mutuncin da ake ma shi Bahaushe. Wannan shi ba kabilanci bane, daidai ne, tunda Bahaushe ne ake ɓaci, daidai ne. Amma shi Bahaushen in zai rama irin abun da ake mai, koma wanda bai kai irin abun da ake mai ba, sai a fito ana ce a'a, Bahaushe yana kabilanci, a'a, Bahaushe ya yi ɓaci, a'a, Bahaushe kaza. To wannan ku sani, daga yanzu mu Hausawa ya ƙare, daga yanzu ya ƙare. Wani girmamawa, wani ragawa da muke yi da sauran abubuwa, wallahi ya ƙare. In kuna so ku ce muna ƙabilanci, in kuna so ku ce muna ɓaci, wallahi ya ƙare. Babu wanda za mu ɗauki ma ƙafa. Duk wanda ya fito ya ɓaci ƙabilar Hausa ko kuma ya yi ma ƙabilar Hausa jam'i, wallahi sai mun hito mun rama, duk abin da za ta zama ta zama. Yanzu ku saurara ɗai bayan ɗai bidiyo kan matasa, babu irin cin mutuncin da ba su yi, har da wannan lattizon wanda kanshi ya yi fari kwanan nan, abin da ya sa ma gaba yana fitowa kullum yana cewa a faɗa mai wai wane ne Bahaushe. Haka shi ke gai. Saurari bidiyon ku ji.
Da kuke zaƙewa dole ne sai an yi ƙungiyar Hausawa. Ina tambaya ga wane ne Bahaushe Nijar? Nijar nake son nake tambaya ka, ba wata ƙasa ba, Nijar. Wane ne Bahaushe Nijar? Tambayar da nake kenan, wane ne Bahaushe Nijar? A shekarar jiya na yi wata tambaya, na ce shin wane ne Bahaushe? To ni kuma ma'ilin tana na tambaya, to sai na ga wasu yara cikin da su suna zagi na, suna cewa ko dan ƙwaya ne ni ko menene. To ni dai nasiha da zani muku diyana, ku kiyaye.
Yanzu shi wannan abin da shike gai ba cin mutunci bane, tunda Bahaushe ne shike yi ma wannan izgilin, ba cin mutunci bane. Babu wanda ya taba fitowa ya ce Alhussein abin da kake kabilanci ne, cin mutunci ne ga Hausa. Babu. Babu wanda ya taba fitowa ya ce in dai Shakwata maganar da ya ɓaci ne. Babu wanda ya taba fitowa ya ce Alhussein maganar da kake kai ma ɓaci ne zuwa ga Hausa. Babu shi. Saboda ni al'umma mun kasance munafukai, dole ne kuma sai mun faɗi munafukai ne al'ummar mu na yanzu. Al'ummar mu na yanzu munafukai ne kenan. Tunda Hausawa ne shike gaya ma magana son rai shi, daidai ne ya je yayi. Amma kai Bahaushe in zaka gayi kabilanci ne, bai kamata kai ba. Yanzu ku saurari bidiyo na gaba ku jiya.
Na rantse da girman Allah, kabila Hausawa bayi ne. Wallahi Allah, kabila Hausawa bayi ne. Kawai dai ba a fito a fada muku ne kawai. Ku kuma alhali ku ma kun sani, kawai ba ku so a fada ne. Wallahi wallahi babu wata kabila da ta bauta, babu wata kabila da ta taɓa bauta ma Turawa ko kuwa ta abu in ba ta Hausawa ba. Magana ta gaskiya a fada ta ba kare. Sannan kuma da nake cewa wani ya turo na ba sa ni, Allah kiyaye, na fi ƙarfin wani ya turo ni. Na rantse da Allah babu wanda ya isa.
Ce kai Bahaushe, kaga kowa ma yana kallon ka matsayin bawa, Bature yana kallon ka matsayin bawa, malamai irin mu tuwar muna kallon ku bayi, Larabawa suna yare ne, yare ne dai mara asali wanda kowa yana jin shi. Don haka ku bayi ne, bayi ne, bayi bayi.
Yanzu abubuwan da ya gai shi wanga matashin, Da ya danganta shi da Hausawa daidai ne, tunda Hausawa ne ya faɗa ma haka ne, ya ce ma bayu, daidai ne abin da ya yi cikin ka'ida ta harkar Nijar, daidai ne tunda Hausawan ne ya ci ma mutunci. Amma yau inda Bahaushe ne ya fito ya ce duk wani buzu bawa ne, da yanzu an zaka babu abin da ba za a ci Bahaushe ba. Alhali kuma gaskiya ne. Wanga yaro, ka je ka tambayi tarihin uwayenka, ka tambayi tarihin da ina ne aka koro suka shigo Nijar, ka je ka tambaya su gaya ma kuma gaskiya tsakaninsu da Allah, ta ya aka yi aka koro suka shigo Nijar, kuma su kasancewa tsakanin Bahaushe da su waɗanga kai irinka jambuzun da Hausawa. Ka tambayi uwayenka tsakanin Allah su faɗa maka wane ne abbawa, su gaya maka kuma tsakani da Allah da inda ka fito koro ku, dalilin da me yasa aka koro ku. Ku saurari bidiyo na gaba kuma ku ji.
A yau abin da naka tausayi, mata buza da ya zamanto ƙwarai ya kai har da sun ka arma Hausawa.
Hausawan duniya gaba ɗaya, mun ji labarin
Har da na lahira.
Mun ji labarin ayi wata ƙungiya gama wanga jakkin shine shugabanta. Ko idanuwan shi baka gani, ni ban san fuskar shi ba yadda take, sai ka ce tutu da laka ko me yake cewa. Yau wagga dai ƙungiya ba ma goyon bayanta, mu ba ma san ta kwakwata. Yanzu ƙungiya a yi ta bisa Hausawan duniya gaba ɗaya. Ba a yi ta ba saboda a sai kasa ko a taimaka ma kasa, ba saboda haka nan ba ka yi ta. A yi ta ne don a haɗa kan Hausawan duniya gaba ɗaya. Duniya ce za su yaki da ita ko menene ba mu sani ba. Amma dai wanga ƙungiya, wanga 'yan ta'adda ne, 'yan ta'adda za su zama gobe wanga.
In ba dai zamanin ga da ya lalace ba, ban taba ganin kabilar da ko kanta ma kanta tana gagara ta ciyar da kanta, ta ciyar da iyalanta ma gagaran ta yake, wai ita ce take zagin mutane, ita ce ba abin da ba ta fara ma mutane. Kabilar da wata rana sun ci abinci, wata rana ba su ci abinci ba, kuma har zama yanzu ana taimaka musu kamar me, amma ba su gani, wai su ne yanzu suka zagin mutane. Kabilar da ƙasa ba ta taba ganin amfaninta ba, kamar maganar gari nake gaskiya ce ba ta tashi. Hausa Nijar ba ta taba ganin amfaninta ba, ba ta taba taimakawa ko ton.
To su waɗanda bidiyokan na sa muku kaɗan ne cikin kashi 100, ta kan iya ma ko kashi guda ban ɗauko wani aza muku na cin mutuncin da shi ake Bahaushe. Wannan daidai ne, tunda kai Bahaushe kai baka san ciwon kanka ba, tunda kai Bahaushe baka san mutuncin kanka ba, tunda kai Bahaushe baka iya haɗa kanka, tunda kai Bahaushe ya gagara ka kare faɗa da sunanka, ka kare ka shiga ma kanka faɗa, sai dai ka bari a ɓacin ka a ci ma mutunci. To kuma ba za mu lamunci da wannan abun ba, ba za mu lamunce ba. Magana ta gaskiya, waɗangan da ke so su ci ma Hausawan mutunci, ku je ku tambayi tarihin ku, kuma a gaya muku tsakani da Allah wani irin tarihi ne kakin nan ku da kakin nan ku sun ka bari. Ku je ku tambayi tarihi kuma a gaya muku tarihi, a gaya muku tarihi Bahaushe wane ne, a gaya muku tarihin Bahaushe, sannan ku kuma a gaya muku naku tarihin, kuma tarihin naku ana kan ganin shi. Ba ku bar tarihi na zaman lafiya ba a cikin duniya. Ku je ku bincika, ku je ku bincika. Kenan wannan abun shishigin da kuke son cewa Bahaushe duk wata shara kuka zo ku yaɓa kan Bahaushe, wallahi dan ba ku san wane ne Bahaushe shi yasa. Wallahi inda kun san wane ne Bahaushe, ko giya ka sha an ka ce ka yi magana akan Bahaushe, wallahi ba za ka yi ba. Ku je ku bincika a baku tarihi, ku bincika a baku tarihi. Kuma in ba a baku tarihin ba, mu za mu ɗauko tarihin. Ai matasan mu sun fara, za su ɗauko tarihin Hausa kuma za su bayyana ma duniya. Da shike ko Bahaushe bai bayyana tarihin shi ba a duniya, kuna ganin al'umma suna bayyanawa. Wanga tsohon ya zaka ya matsu a gaya mai wai su wane ne Hausawan. Ai ina ganin Malam Hassan, shugaban jigon Hausa, ya ƙare magana tunda ya ba da littafi, ya ce je ka karanta tarihi cikin wannan littafin. In baka ji ba ne, yanzu zan aza maka bidiyon na Malam Hassan, ka je ka nemo tali da littattafan da ya baka, ka je ka nemo littattafan ka karanta tarihi.
Ana kiran shi ma'ana na harshe ne na duniya, littafi ne wanda ya kasance na duniya. Kaga sunan shi ba sai na abin kun gan shi nan, gashi nan Almujiri ake kiran shi. Na farko kenan. Sai na biyu gashi nan ga shi ma duka na tarihi ne, muna da su kala kala. In ka dibi ƙungiyar da ake kira UNESCO tana da irin waɗannan littattafai, da ƙungiya da ake kira Kalam, duka na tarihin duniya ne, suna da shi.
To ina fatan ka saurari littattafan da kyau ku. Ka je ka nemi waɗannan littattafan ka karanta tarihi.
Ka san wane ne Bahaushe, ka san kai ɗin kai ma Alhussein da ke matsa mutane tambaya, ka san kai ɗin wane ne kai. Kenan al'umma matasan Hausa, saƙon da za mu baku, wallahi kar ku rungume hannu kuna ganin ana tima Bahaushe mutunci kuma ku ƙyale. Wannan lokaci ya huce, wannan lokaci ya huce. Duk wanda ya yi muna kankara, wallahi wanga lokaci sai mun mai na icce. Ku saurara da kyau ku ji, wallahi duk wanda ya muna kankara, na rantse Allah sai mun mai na icce. Ku je ku binciki tarihi, Bahaushe bai ba tarihin lala abu ba a duniya, bai bari ba. Kenan ku in ba ku san tarihin ku ba, wallahi kar allura tunu da ta tono galma, kar allura tono galma. Ku kiyaye, ku kiyaye.